Nema. Domin nima nawa rayuwar take nema. Duk wanda zai ƙoƙarin raba ni da Ramlat, to zai iya ɗaukar wuƙa ya datse min wuya. Saboda Ramlat ita ce rayuwata. Ina son ta. Duk wanda ya shiga tsakanin da ita, to ni ma zan iya kashe shi. Kowa zan kashe shi.
Ina hankalinka yake? Ina hankalinka yake? Ina iliminka yake da kake tunƙaho da shi? Ina tunaninka?
Duk waɗannan abubuwan ba su mun amfani ba, inda na kasa tsallake tarkon da sheɗan ya shimfiɗa ni.
Dama haka ɗan adam yake, sai ka aikata abu ka ce sheɗan, bayan kai ne sheɗan ɗin kanka. Ka yi gaggawar zuwa neman gafarar Ramla. Ka yi dashen baƙin ciki a cikin zuciyarta wanda ba zai taɓa dasashewa ba.
Kina nufin wanda zai aure ta ya samu wannan labarin?
Abin da ka aikata yana ƙoƙarin rugaza rayuwar auren Ramla.
Kina nufin wanda zai aure ta ya san wannan labarin?
Bai sani ba, amma yana gab da sani. Kuma tantiri ne ya fi ka sheɗanci.
Akwai matsala. Dan Allah yanzu me yi mafita?
Ni kaina ba zan mai mafita ba. Domin Ramla tana ganin da sa hannu na aka yi mata wannan abu.
Na shiga uku.
Baka shiga uku ba sai lokacin da ka tsinci kanka gaban alƙali yana yanke ma hukuncin fyaɗe.
Eh? Mene fyaɗe ne?
Ta gaskiya ne kin ban mamaki. Har ki kalli tsabar idanuna kike gaya min wannan magana. Kina tsammanin za ku mai da ni dattijan banza ne? Dattijan da zai ce eh ya dawo ya ce a'a.
Haba mai gida, ka duba lamarin yarinyar nan. Wannan magana fa akwai aya tambaya a ciki. Dan Allah tunda ta ce ba ta son yaron nan ka ƙyale ta ta auri wanda take so.
Bari in gaya miki. Kin ga wannan aure in dai har kika ga an fasa yin shi, to sai dai in yaron ne ya dawo ya ce min ya fasa. Amma matuƙar ba shi ya ce ya fasa ba, to duk duniyar nan Allah ne kawai zai hana wannan auren yayi. Ina gaya miki.
Yanzu baka ganin wannan abin zai iya haifar da ɗa mara ido?
Ke! Ba na son lalata. Ina faɗa kina faɗa. Na ma fahimci da ke da ita duk bakin ku ko? To fice ki bani gurbi.
To, agogo sarkin aiki, ni ma ka tsaya ka bani lokaci.
To a duk wani lokaci na yaki ne, amma dai wannan ɗinkin ya kamata a ce ki yi haƙuri ki bari na ƙarasa shi. Domin me shi yanzu za ta zo karɓa, kuma kuɗi ya ta karɓa.
A'a, kai dai kuɗi kuɗi kuɗi, wai kai me yasa kai sabo da kuɗi ne haka?
To, in ga maki sa me yasa sabo da kuɗi? To ina sabo da kuɗi ne ke. Domin dole sai da su zan samu ki, kuma dole sai da su zan bunƙasa farin ciki sannan aure.
Na lura kana iya ƙoƙarinka domin ka faranta min. Duk wani tanadinka na ga alama a kaina yake. Ina godiya sosai da haka.
Kin faɗi gaskiya. Babban buriya shine aiki cikin farin ciki. To amma ke wani tanadi kike min a haka?
Tukuicin da zan baka guda ɗaya ne. Na yi ƙoƙari wajen kare maka mutuncina da martabata. Sannan kuma kai ne mukulli na farko da za ka fara buɗe kimata, sannan kuma kai ne mukulli na ƙarshe, saboda ni taka ce.
Alhamdulillah. Na yi wa Allah godiya da ya min arzikin mallakar wannan mukullin ni kaɗai ba tare da kishiya ba. Yanzu ya wannan tsarin da kuma
Ah, Jabir, zai nisa na kirawo ka. Da Allah ina so ka gaya min gaskiyar abin da ya faru tsakaninka da Ramlat.
Wato gaskiya baba, ni da iya tunanina babu wani abu na saɓani da ya shiga tsakanin da ita.
Kai ka tabbatar babu wani abu da ya shiga tsakaninka da ita, kar fa ka ɓoye mu.
Gaskiya ba na tabbatar. Ba mu samu wani matsala da ita ba. Kawai jini ta ce a fasa auren mu.
Assalamu alaikum. Ramlat.
Ba a maganin damuwa cikin damuwa. Dole idan matsala ta samu, za a nemi meye mafitarta.
Ba kowace irin damuwa ba ce ake magance ta kai tsaye. Saboda ina cikin tashin hankali.
Wannan matsalar taki ba fa wata babban matsala ba ce da za ki sa kanki a tashin hankali.
Safina, kin san ko me kike cewa? Budurci na fa na rasa, amma kike cewa wannan ba wata matsala ba ce?
Ya budurcin ki kawai kika rasa, ba rayuwarki ba. ‘Yan mata nawa ne suka rasa budurcin nasu suke rayuwarsu ba wanda ya sani. Daga ciki hadari.
To, amma Jafar, kana kan bukanka na aurenta?
Har gobe na kan na aure.
Ka tabbatar kana son ta?
Har gobe na son ta da aure.
To abin da nake so da kai, ka je ka sanar da iyayenka idan Allah ya kai mu gobe kamar yadda muka shirya da su za a ɗaura aure, to ba gudu ba da baya su zo za a ɗaura aure.
Na gode baba, amma ni ma ina son roƙi wata alfarma a gurinka.
To Allah Ubangiji ya sa zan iya.
Ina so a ɗaga aure na da Ramlat zuwa wani lokaci.
To saboda me?
Saboda ina so a rayuwata na rayuwar aure da yarinyar da nake so take so na. Ba wani aure yarinyar da nake so ita ba ta so na ba. Ina so na yi bincike in gano dalilin da ya sa Ramlat ta ce ba ta so na kafin nan a zo a yi auren mu.
To, ki dai tunani akan abin da na gaya wa. Ni ba wani tunanin da zan yi, na riga na gama yanke hukunci.
Ramlat, Ramlat.
Na'am.
Hankalinki ya kwanta. Buƙatar ki ta biya akan abin da kike so. Tunda wannan yaron ya ce a ɗaga bikinku zuwa wani lokaci. To na yadda ne ba don komai ba sai domin wasu sharaɗai da ya gindaya mani. Amma ki sani, wallahi idan ya dawo ya ce ya fasa aurenki, to ba zan tsaya ina ɓata kaina lokaci ba, tunda na lura aure kike so, zan duba duk wanda ya faɗo min a raina shi zan baki. Ke kuma na dawo kanki, ina so in gaya miki, ki ɗauka yau ita ce rana ta ƙarshe ta shigowar ki gidan nan. Kar ki ƙara ɗauko ƙafa ki shigo min gida ki ce kin zo wajen ta ko wani dalili ya kawo ki gidan nan. Idan kuma ba haka ba, to ina gaya miki hukuma ce za ta raba mu da ki.
Kana hauka ne zaka yanke wannan hukuncin ba tare da ka yi shawara ba?
Sani, wannan hukuncin fa da na yanke shine daidai kuma shine mafita ga rayuwata.
Wannan ba mafita ba ne, hauka ne.
Haba Sani, ka fi kowa sanin cewa ina son Ramla sosai a cikin zuciyata, kuma ne mata alƙawari ba za ta taɓa neman wani abu a rayuwa ta rasa a gurina ba.
Kar ka manta Jabir, a baya ka min alƙawarin cewa za ka iya sadaukar da rayuwarka domin ceto farin ciki na. Sannan ka ce min daidai da rana ɗaya ba ka so in nemi wani abu a gurinka in rasa. Amma me yasa yanzu ƙanƙanuwar buƙata ka kasa yi?
Ramlat, ba ki ne miki ne ba. Wannan buƙatar da kika zo min da ita tamkar na ɗauki wuƙa ne na ba wa ciki. Ke tamkar numfashi a tattare da ni, ko kuma in ce jinin da ke gudana a jikina. Kina tunanin zan iya rayuwa ba tare da zaɓe ba? Wannan shine misalin kwatankwacin abin da kika zo min da ita. Sadaukar miki da soyayya ta tamkar sadaukar da rayuwa ta ce.
Sadaukar da rayuwa don ceto ran masoyi wannan ba asara ba ce. Asara shine ka bar masoyinka ya halaka kuma kana da damar da zaka ceto shi. Wallahi Jabir ina son ka. Irin san da uwa take wa ɗanta, irin san da mutum yake wa rayuwarsa. Wallahi Jabir zan iya faɗawa wuta don cikar burinka. Zan iya halaka saboda san da nake maka.
Ramlat, kin fi kowa sanin cewa ina son ki, kuma kin fi kowa sanin cewa zan iya sadaukar da rayuwa.
Ƙarya kake Jabir, ba za ka iya ba. Tun daga shi yanzu na zo da ƙanƙanuwar buƙata ka kasa yi min.
Ba ƙin yi miki ne ba, Ramlat. Buƙatar da kika zo ita ce ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwata, hankali ba zai iya ɗauka.
Cikin biyu sai dai abu ɗaya ya faru, ko kuma ka haƙura da ni.
Ko kuma a kawo maka gawata a matsayin amarya.
Yan saboda wannan abin da ta faɗa shi ne ya sa ka haƙura da ita?
Ba haƙura da ita ne ba. Na yi haka ne kawai don gudun kar ta kashe kanta.
Amma ka yi wauta da ka yarda ta yaudare ka da kalamun baki.
Ko kaɗan, babu kuskure a cikin abin da na yi, kuma ba zan yi nadama ba. Domin Ramlat ta wace, kuma dole sai na aure ta.
Allah ya sa.
Amin.
Ya naga ka ji tsoro daga ganina?
Ai ban yi tsammanin ki a wannan lokacin ba.
Dama abubuwa da yawa a rayuwa suna riskan mutum ne ba tare da yayi tsammanin su ba. Don haka ka zauna, ina son magana da kai. Kai baka iya tarbar baƙi ba ne? Ina buƙatar Five Alive mai sanyi, ka kawo min zan sha.
Eh?
Da gaske fa nake maka, ba magana wasa ba. Ka je ka kawo min, saboda na san ka saba saukar baƙi da shi, don haka ina buƙata.